Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 16 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Imam Saleh ke muku sallama a shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa wata kotu a Burtaniya ta yanke wa wata malamar jinya ɗaurin rai da rai sakamakon samunta da laifin kisan jarirai bakwai. Saudiya ta yi shuri gami da yin Allah wadai da rahoton ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya da ke cewa ƙasar na kashe ɗaruruwan 'yanci rana a Yemen da kuma Habasha. A Najeriya, ɗazu-ɗazun nan ne shugaba Bola Ahmed Tinubu ya rantsar da sabbin ministocinsa domin kama aiki gadan-gadan. To ko ya 'yan ƙasar suka ji?
Za mu iya cewa kallo ne ya koma sama. Akwai ministocin da gaskiya ƙalubale ne a gare su na ayyukan da aka ɗora musu.
Mu mun yadda cewa wasu daga cikinsu sun san abin da ake nufi da ayyuka irin wannan na gwamnati. Ya kamata su kasance sun mai da hankali.
To za ku ji ƙarin bayani. A jamhuriyar Nijar an kai sabbin hare-hare wasu garuruwa uku na yankin Anzurin jihar Tillaberi, tuni masharhanta kuma suka soma tsokaci akan karuwar hare-haren da ake samu tun bayan da sojoji suka ƙwace mulki.
Ana nema a samu ɓaraka ne tsakanin talakawa da hukumomi, shisa ake kawo waɗanga hare-hare. Abinda muke tambaya ga ma'aikanta na soji su ƙara ɗarme ɗamara ta ceton ƙasa ta kare iyakokinmu da ta'addanci.
To kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, bari in haɗa ku da Rabi'atu Kabir Runka domin farawa da karanto mana labaran duniya.
Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Iran Nasir Kanani ya ce matakan sakin fursunan Amurka a ƙasar da ƙasar take tsare da su zai iya ɗaukar watanni 2. Nasir Kanani ya bayyana hakan ne a yayin da yake jawabi ga 'yan jarida bayan da rahotanni suka ce Amurka da Iran sun yi yarjejeniyar sakin Amurkawa masu shaidar zama 'yan Iran su biyar. Rahotanni sun ce Iran ta amince da hakan ne bisa sharaɗin Koriya ta Kudu za ta sakar mata kadarorinta na biliyoyin kuɗaɗe da take riƙe da su.
Earlier this month, four dual U.S. Iranian citizens were moved from Evin prison to house arrest.
Wakilin BBC ya ce tun da farkon wannan watan huɗu daga cikin waɗanda ake tsare da su an sake su daga gidan gyaran hali zuwa ɗaurin talala a gidajensu, yayin da gudan dama ɗaurin talala aka yi masa tun farko a wani mataki na shirye-shiryen ba su 'yanci. A yau ne aka yanke wa wata malamar jinyar Birtaniya hukuncin ɗaurin rai da rai. An yanke wa Lucy Letby hukunci ne bayan da aka same ta da aikata laifin kashe jarirai bakwai da kuma yunkurin sake kashe ƙarin wasu shida. Lucy ta aikata laifin ne a asibitin da take aiki. Hukuncin na nufin ba za a taɓa sakin ta daga gidan gyaran halin ba. Alƙalin da ya yanke hukuncin ya ce bayan kammala sauraron ƙarar Lucy ba ta yi dana sanin aikata laifin ba. Sojojin Isra'ila sun ce an kashe 'yar Isra'ila yayin da aka jikkata wani mutum guda a yayin wani hari da ake tunanin Falasɗinawa ne suka kai shi a gaɓar yamma da kogin Jordan da ke kusa da birnin Hebron.
Gunfire came from a passing vehicle, killing a 40-year-old Israeli woman and wounding
Wakilin BBC ya ce maharan sun buɗe wata mota wuta inda matar da ke ciki ta rasu aka kuma jikkata direban motar, sai dai yarinyar da ke ciki 'yar shekara 6 ta tsira ba tare da rauni ba. Sojojin Isra'ila sun kafa shingaye a bisa tituna domin neman waɗanda ake zargi da buɗe wutar. To labaran duniya suna zo muku daga sashen Hausa na BBC. Saudiya ta bayyana rahoton ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch a matsayin marar tushe. Ƙungiyar ta ba da rahoton cewa masu tsaron iyakokin Saudiya na kashe ɗaruruwan 'yanci ranin Habasha. Human Rights Watch ta ce dakarun Saudiya masu tsaron iyakokin ƙasar sun yi amfani da bindigogi da abubuwa masu fashewa wajen kashe kusan 'yanci rani 700 masu ƙoƙarin tsallakawa daga Yemen.
We have spoken in the last week to a number of Ethiopians, both
Wakilin BBC ya ce mun tattauna da wasu daga cikin 'yanci ranin Habasha a Saudiya, sun kuma shaida mana cewa sun haɗu da gagarumin tashin hankali kafin su samu shiga Saudiya. A baya ma Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi irin wannan zargin. Wata kotu ta musamman da aka ƙirƙira a Pakistan da ke sauraron laifukan da aka aikata a cikin sirri ta ba da umarnin ci gaba da tsare tsohon ministan harkokin wajen ƙasar Shah Mahmud Qureshi. An kafa kotun ne a ranar Litinin. Mr. Qureshi shine mataimakin shugaban jam'iyyar tsohon firaministan ƙasar Imran Khan da ke ɗaure. Ana tuhumar Qureshi da laifin haɗa baki da Imran Khan domin yin amfani da bayanan diflomasiya ta hanyar da bata dace ba.
Jam'iyyar PTI ta bayyana tuhumar da bita da kullun siyasa. An kama Mr. Qureshi a ranar Asabar bayan ya gabatar da jawabi ga 'yan jarida inda yake cewa jam'iyyar su za ta kalubalanci duk wani jinkirin na yin zaɓe. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
To a gaida Rabi'atu Kabir Runka da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma za mu je ga rahotanni. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kaddamar da sabuwar majalisar zartarwar ƙasar mai ministoci 45 a yau. Ya dai kaddamar da majalisar ne ɗazu a fadarsa da ke birnin Abuja. Abokin aiki na Haruna Shehu Tangaza ya halarci wannan biki, kuma yanzu haka ina tare da shi a nan ɗakinmu na watsa labarai. Haruna, ya wannan biki ya gudana?
To Imam, kamar da ka faɗa dai ƙasataccen biki ne, domin kusan duk wani mai faɗa a ji a Najeriya yana wurin, kama daga shi shugaban ƙasa da mataimakinsa da shugaban majalisar dattawa da kakakin majalisar wakilai da sakataren gwamnatin tarayya da kuma dukkanin su ministoci na 45 da aka tantance. An dai karkasa su ne zuwa rukuni-rukuni har rukuni zan ce tara, wato kowane rukuni yana da mutum biyar.
Su ministocin kenan.
E, kowane rukuni za a kira su fito bayan an karanta tarihin mutum su biyar ɗin gaba ɗaya, su zo su sa hannu akan takardar amsa aiki, sannan su gaisa da shugaban ƙasa, su sha rantsuwa, su koma su zauna. To haka aka yi dai har aka gama waɗannan rukunan guda tara. Kuma daga nan sai shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya tashi ya yi jawabi, inda a cikin jawabin ya amsa cewa lalle gwamnatin nan da kuma su ministocin sun zo ne lokacin da ƙasa take fuskantar wasu ƙalubale, kuma an zaɓo su ne domin su kama masa wajen shawo kan waɗannan ƙalubalen. Ga ma abin da yake cewa.
The challenges we face today are very daunting. Yes, they are.
Ƙalubalen da muke fuskanta a yau manya-manya ne, ƙwarai manya ne, amma tare da girmansu muka iya aiwatar da wasu sauye-sauye da ya kamata a yi tuntuni, waɗanda za su inganta gudanar da gwamnati, su haɓaka tattalin arzikinmu, su kuma tabbatar da kwanciyar hankali da tsaron lafiya da yalwar arzikin al'ummarmu. Waɗannan su ne ginshiƙan tafiyarmu, wadda aka fi sani da Renewed Hope Agenda, wato Sabuwar Fata. Kuma da yawa daga cikin waɗannan fitattun maza da mata waɗanda daga yanzu sun zama ministoci, an zaɓo su ne bisa ganin cewa suna da ƙwarewar da za su taimaka wajen cimma waɗannan muradu. Don haka ku sani cewa ku ministoci ne na tarayyar Najeriya, ba ministocin wata shiyya ko kuma jiha ba.
Or minister of a particular state.
Fasarar kalaman shugaba Bola Ahmed Tinubu kenan. To Haruna, ban sani ba ko ka samu zantawa da wasu daga cikin sabbin ministocin nan?
Eh, haka Imam, na zanta da dama daga cikinsu. Ga ma abin da Hannatu Musa Musawa, ƙaramar ministar al'adu, ke cewa da na tambaye ta ya ta ji da ganin wannan ranar da aka rantsar da ita a zaman minista.
To alhamdulillahi, na gode ma Allah. Wannan gwagwarmaya ce da na fara tun shekara 20 da wani abu, 21 ina ga. Allah ya kawo ranan da za mu cika burinmu, kuma zan iyaka ƙoƙari na in riƙe amana. Wannan rantsuwan da muka yi, zan riƙe amanan ƙasa, zan riƙe amanan shugaban ƙasa.
'Yan Najeriya za su yi tsammanin samu a zaman ki na minista a ma'aikatar al'adu da sauran abubuwan ci gaba ta fuskar al'adu?
Wannan ministry kamar kusan sabon ministry ne. Zan sami hanyar da zan taya shi shugaban ƙasa a ƙarfafa matasa. Za mu canza yadda ake kallon Najeriya a duniya, yadda ake cewa mu ba mu da gaskiya da sauransu. Za mu kuma kawo yadda al'adarmu, mu ƙara fifita al'adarmu, mu ƙara haɗuwa a Najeriya, saboda duk a ƙarƙashin ministry na ne.
So yau an rantsar da ministoci wanda yake muna ciki, ni Sanata Abubakar Atiku Bagudu. Kuma tambayar da kai na ga ina za a fara maganar tattalin arziki. Tun ran da aka rantsar da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya fara ɗaukan matakai. Kuma bayan nan ma an ɗauki wasu matakai, musamman matakai kan mai, kan kuɗin ƙasashen waje da kuma tallafa ma al'umma domin a rage jin nauyin sabon farashi na mai da kawo da na kuma kuɗin ƙasashen waje. Kuma yanzun nan za a ƙara zare dantse wajen tabbata ma al'umma a tabbatar da an samu ƙara bunƙasar abubuwan da ake sarrafawa a Najeriya na masana'antu da na kiwo da na noma.
Da na kamun kifi.
To Haruna, na san ba a rasa wasu abubuwa da suka fi jan hankali a wajen wannan bikin bakon.
Kwarai da gaske Imam, akwai su, musamman dai yadda wurin ke kaurewa da tafi duk lokacin da aka kira tsohon gwamnan jihar Rivers, wato Nyesom Wike, domin ko ya sha rantsuwa ko ya zauna ko ya mi, ana ta yi masa jinjina. Akwai abubuwa da yawa, amma dai abin da nake ganin zai fi muhimmanci mu sanar a nan shine wani abu da aka yi wato game da ministocin nan gab da ana batun rantsuwar nan, wato a cikin daren jiya aka canza ministan da wanda ya kamata a ba ma'aikatar raya yankin Niger Delta, aka canza shi aka saka Injiniya Abubakar Momo. Sannan kuma aka canza waɗanda aka tsara da su ne za su kula da harkokin teku da na harkokin lamuran cikin gida da na harkokin sufuri, duk an canza su an saka wasu daban. Su kuma waɗanda aka ce za su shugabanci waɗannan ma'aikatun a farko, su kuma an canza musu wasu ma'aikatu. Kuma sanarwar fadan shugaban ƙasar ba ta yi bayanin dalilan da yasa aka yi waɗannan sauye-sauye ba, Imam.
To madalla, Haruna Shehu Tangaza kenan. To dangane da rantsar da sabbin ministocin na Najeriya, Badamasi Abdulkadir Mukhtar ya tattaro mana ra'ayoyin wasu 'yan Najeriya.
To za mu iya cewa kallo ne ya koma sama, kuma za mu iya cewa akwai ministocin da gaskiya ƙalubale ne a gare su na ayyukan da aka ɗora musu don ya kamata sauke. Kamar in ɗauki misali da ministocin da aka ba da na tsaro, kuma waɗanda suke arewacin Najeriya, in kuma ka kalla shi kansa matsalan tsaron ya fi damun arewacin Najeriya ne. Saboda haka ƙalubale ne a gare su taimaki al'umma su da kuma inda suka fito.
Mu mun yadda cewa wasu daga cikinsu, da yawa daga cikinsu sun iya, sun san abin da ake nufi da ayyuka irin wannan na gwamnati. Ana buƙatar haɗaka, ana buƙatar kuma dagewa da juriya a kan a ga an cimma manufa. So abin da muke tunani shine ya kamata su ɗin nan su kasance sun mai da hankali akan abin da ake so a cimmawa, a ga cewa an samu sabon mulki.
Ni dai duk da cewa ba sanin su na yi sosai ba baya ga tsofaffin gwamnonin da ke cikinsu, ina fatan su yi abin kirki. Amma ban ji daɗin yadda aka gama rantsar da su babu wakili daga jihar Kaduna ba, jihata kuma babbar jiha a arewa.
Wayannan ministoci da aka rantsar yau, duk da yake daga yawa daga cikinsu ni a ra'ayina ba su dace da irin ma'aikatan da aka tura su ba. Muna fata za su ƙaryata mu ta hanyar da za su yi abubuwan da suka dace, amma dai muna musu fatan alkhairi. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu.
Ra'ayoyin wasu 'yan Najeriya kenan game da rantsar da sabbin ministoci da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya yi. To daga Najeriya yanzu bari mu je Birtaniya, inda a ɗazu-ɗazun nan ne wani alkali a Birtaniyar ya yankewa wata ma'aikaciyar jinya hukuncin ɗaurin rai da rai saboda samunta da laifin kashe jarirai bakwai da kuma yunƙurin ƙara kashe wasu guda shida a asibitin da take aiki. Yayin yanke hukuncin a kotun da ke Manchester, alkalin ya ce abin da Lucy Letby ta yi da niyya tsabagen rashin imani ne mai matuƙar tayar da hankali sosai. Alkalin dai ya ce wani abin takaicin ma kuma shine Lucy bata nuna nadama ko kaɗan akan abin da ta aikata ba. Ga rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana.
Lucy Letby, wacce ta kammala karatunta na jami'a a watan Satumbar shekarar 2011, ta yi amfani da hanyoyi da dama wajen hallaka jariran a asibitin Chester, inda ta riƙa yi musu allurar iska tare da saka musu guba ta sinadarin insulin, har ma da cika musu ciki tatul da madarar da ta wuce kima. Wanda kotun ta bayyana cewa ta aikata hakan ne da gangan don cutarwa da kuma hallakar da jariran da aka dora mata alhakin kulawa da su. Ga kuma yadda ta kasance a lokacin da alkalin kotun Manchester, Mr. Justice Goss, ya karanto sakamakon hukuncin nata.
During the course of this trial, you have coldly denied any responsibility.
Ya ce lokacin gudanar da shari'ar da kika musanta aikata duk wani abin da ba daidai ba, kana kin yi ƙoƙarin ɗora laifin akan wasu daban, baki nuna wata nadama ba, babu wasu alamu da za su sa ki iya samun sassauci a hukuncin. Ga baki ɗaya laifukan aikata kisan kai da yunkurin kisan kai laifuka ne masu tsanani kamar yadda doka ta tanada, hukunci ne na ɗaurin rai da rai. Lucy Letby, a kowaɗanne laifuka bakwai na kisan kai da kuma laifuka bakwai na yunkurin kisan kai, na yanke miki hukuncin ɗaurin rai da rai.
I sentence you to imprisonment for life.
Lucy Letby ta kasance mafi kisan ƙananan yara masu yawa da aka taɓa samu a tarihin Birtaniya na wannan zamani. Alƙalin ya kuma ce ta aikata abubuwan ga baki ɗaya ne da suka saba yanayin yadda ake kula da jarirai. Ya kuma ƙara da cewa ta sha zabga ƙarairayi, kana tasirin laifukan da ta aikata manya-manya ne. Letby dai ta ƙi ta bayyana a gaban kuliya don sauraron sakamakon hukuncin.
Firaministan Birtaniya Rishi Sunak ya shaida BBC cewa gwamnati na duba yiwuwar sauya dokar don ya zamana dole sai masu aikata laifuka irin waɗannan sun bayyana don sauraron yanke musu hukunci. Shugaban jam'iyyar adawa ta Labour, Sir Keir Starmer, wanda ya taɓa riƙe mukamin babban mai gabatar da ƙara a Ingila da yankin Wales, ya bayyana cewa dole a sauya dokar.
My thoughts are with the victims' families and the anger
Ya ce ina matuƙar nuna tausayawa da taya iyalan jariran da aka kashe jimami da baƙin cikin da na san cewa yanzu haka suke ciki cewa Letby ba za ta fuskanci irin hukuncin da ya kamata ta fuskanta ba. Lokacin ina riƙe da matsayin darakta kuma babban mai gabatar da ƙara, na fahimci yadda yake da muhimmanci ga iyalai su yi tozali da waɗanda ake tuhuma a lokacin da ake yanke musu hukuncin. Muhimman ɓangaren hanyar da muka nuna shine yin adalci wajen yanke hukunci a wannan ƙasar ne.
of the way that we do justice in this country.
A nasa ɓangaren shi kuwa ɗan majalisa kuma shugaban kwamitin harkokin shari'a Sir Bob Neill ya bayyana cewa dole ne a yi taka tsantsan wajen gudanar da irin waɗannan sauye-sauye, saboda a cewarsa akwai matuƙar fusata da damuwa a irin yadda wasu waɗanda aka kai ƙarar kan aikata manyan laifuka ke zaɓar yin yadda suka ga dama.
A gaida Bilkisu Babangida da wannan rahoto da ta haɗa mana. To a Birtaniya yanzu agogo na cewa ƙarfe 3 ne da kwata, haka abin yake a Najeriya har ma da jamhuriyar Nijar inda za mu je yanzu. Ni ne Imam Saleh daga nan sashen Hausa na BBC. A jamhuriyar Nijar wasu mutane da ba a san ko su wane ne ba sun kai hari wasu garuruwa uku na jihar Tillaberi inda suka kashe akalla dakarun ƙasar 10. Bayanai dai sun ce maharan sun kuma kwashe dabbobi da dama. Ga rahoton Cimaila Isufu.
Harin dai ya faru ne cikin daren jiya wayewar sahiyar yau Litinin, lokacin da wasu mazauna yankunan suka yi ta aiko da saƙonni suna sanar da mutanensu halin tashin hankalin da suke ciki. Sakonnin na cewa maharan kan baburan da suka haura 100 ne suka afkawa wasu garuruwa na yankin na Anzuru, inda suka kore dabbobi masu yawa. Bayan sanar da jami'an tsaro na Garde Nationale ne suka fantsama wajen biyar sau da zumar dawo da dabbobin da 'yan bindigar suka kore. Kan hanyar su ne maharan suka musu kwanton bauna, inda suka yi taɓarin wuta irin na kan mai uwa da wabi. An samu asarar rayuka a ɓangarorin biyu, inda ɓangaren jami'an tsaro majiyoyin suka ci karo da juna, yayin da wasu ke cewa 14 ne suka kwanta dama, wasu suke 10 ne suka rasa rayukansu, huɗu kuma suka yi rauni. Sai dai duk da hakan jami'an tsaron na Garde Nationale sun yi nasarar kashe 'yan bindigar masu yawan gaske, sai dai kawo yanzu ba a kai ga sanin adadin su ba, tare da kwato dabbobin da 'yan bindigar suka kore. Alhaji Nasiru Saidu, shugaban muryar talaka kuma mai fashin baki kan al'amuran yau da kullum, ya koka da wannan matsala yana cewa.
Ana nema a samu ɓaraka ne tsakanin talakawa da hukumomi, shi sa ake kawo waɗanga hare-hare. Abin da muke tambaya ga ma'aikanta na soji su ne su ƙara ƙarfafa tsaro, su ƙara ɗarme ɗamara ta ceton ƙasa, su ƙara ɗarme ɗamara ta kare iyakokinmu da ta'addanci. Su kuma talakawa su tabbatar da irin wanga abu ko alama kai ya sarar da su ga kawo goyon baya ga mahukumta wanga na soji, abu ne wanda zai wuce insha Allah. 'Yan ƙasa, mu haɗa kanmu ƙarhi da ƙarhi mu fuskanci wanga yanayi wanda ƙasarmu take ciki.
Tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a ranar 26 ga watan Yuli, ga alama ƙasar ta Nijar ta ƙara tsunduma cikin matsalar tsaro. Hare-haren masu ikirarin jihadi sai karuwa suke, suna sanadiyar mutuwar sojoji da fararen hula. Wannan dai shine hari na 10 da ƙasar ta fuskanta. Gabaki ɗaya suka yi sanadiyar rasa rayukan dakarun ƙasar kusan 70 da fararen hula sama da 30. Jamila Isufu, BBC Hausa daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
To daga jamhuriyar Nijar yanzu bari mu je Ghana, can ma dai kan batun da za a iya cewa yana da alaƙa da jamhuriyar ta Nijar, inda ƙungiyar ƙwadago ta Ghana TUC ta yi Allah wadai da matakin da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ta shirya ɗauka na tura dakarun soji zuwa jamhuriyar Nijar domin dawo da mulkin dimokuraɗiyya. A cewar ƙungiyar, za a iya sake kafa tsarin mulki a Nijar ta hanyar diflomasiya idan shugabannin ƙungiyar ECOWAS suka hau kan teburin sulhu da sojojin da suka ƙwace mulki. Ga rahoton da wakilin Fahad Adam ya aiko mana daga birnin Accra.
A cikin wata sanarwar da ƙungiyar ƙwadagon ta Ghana ta fitar, ta ce ta yi Allah wadai da matakin da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ta ɗauka na turawa da dakarun soja ƙasar Nijar don maido da demokradiyya bayan sojoji sun hamɓarar da shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum. Ƙungiyar ƙwadagon ta ce bata ga wani dalili da yasa ECOWAS ɗin za ta tura da sojoji Nijar ba, ya kamata ne kawai a koma a hau kan teburin sulhu. Bugu da ƙari, duk wani yunkurin amfani da ƙarfin soja wurin dawo da demokradiyya Nijar ɗin zai iya ƙara munanta rikicin da ake ƙoƙarin warwarewa. Sanarwar ta ci gaba da cewa yaƙi a ƙasar Nijar ko a wata ƙasa a nahiyar zai iya janyo ƙaruwar masu tada ƙayar baya da kuma ƙaruwar juyin mulki, wanda hakan zai iya tsananta matsalar rashin tsaro a yankin. Sannan kuma sanarwar ta buƙaci sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar da su bayar da damar hawa kan teburin sulhu domin sasanta rikicin ba tare da zub da jini, asarar dukiya ko uwa uba asarar rayuka ba. A ƙarshen sanarwar, ƙungiyar ƙwadagon ta jaddada goyon bayanta ga demokradiyya ne da cewa ita kaɗai ce hanyar da za a bi domin tabbatar da bin kundin tsarin mulki da mutunta 'yancin bil'adama da kare mutuncin ma'aikata da mata da yara da ɗaiɗaikun mutane. Ƙasar Ghana dai ta dogara ne da samun albasa daga ƙasar Nijar wanda ake shigowa da ita, sai dai sakamakon kulle iyakan Nijar albasar ta yi ƙaranci, abin da ya sa farashin ya yi tashin goron zabi, kuma ba a san lokacin da wannan lamari zai kawo ƙarshe ba, saboda shugaban mulkin sojin ƙasar ta Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, ya fitar da sanarwa a ƙarshen mako cewa zai miƙa mulki hannun farar hula a cikin shekara 3, matakin da ƙungiyar ta ECOWAS ta ce sam ba za ta amince da shi ba. Muhammad Fahad Adam, sashin Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To yanzu kuma bari mu je Somalia, inda a can kuma mahukunta ne suka haramta amfani da shafukan sada zumunta da muhawara na TikTok da Telegram da kuma kafan nan ta caca ta intanet wato 1xBet. Gwamnati dai ta ce ta ɗauki wannan matakin ne ganin yadda wasu masu ɗauke da makamai da sauran ƙungiyoyi ke amfani da kafafen wajen yaɗa baɗala da hotuna masu tayar da hankali da kuma yaudara da ɓatar da al'umma. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Matakin na zuwa ne gabanin ayyukan farmakin sojin da ake sa ran kaiwa akan ƙungiyar Al-Shabab ta masu tsatsauran ra'ayin addinin Islama da ta shafe fiye da shekaru 15 tana kaddamar da munanan hare-hare akan gwamnatin Mogadishu. A wata sanarwa, ma'aikatar harkokin sadarwa da fasaha ta ba da umarni wa kamfanonin fasahar sadarwar intanet da su aiwatar da haramcin da aka yi na amfani da manhajojin TikTok da Telegram da kuma ta 1xBet da 'yan ta'addar da ƙungiyoyin su ke amfani da su wajen yada abubuwa na rashin da'a da munanan fayafayen bidiyo da hotuna tare da yaudarar al'umma nan da ranar 24 ga watan Agusta, in ba haka ba su fuskanci tsatsauran mataki, duk dai a ƙoƙarin zafafa yaƙi da kuma murƙushe 'yan ta'addan da suke zub da jinin 'yan ƙasar ta Somaliya. Tun a watan Agustar shekarar da ta gabata ne rundunar sojin ƙasar ta Somaliya ke kaddamar da farmaki kan ƙungiyar ta Al-Shabab mai alaka da ƙungiyar Al-Qaida a yankin tsakiyar ƙasar, bayan haɗa kai da ƙungiyoyin masu riƙe da makamai na yankin wajen kaddamar da ayyukan sojin da dakarun ƙungiyar haɗin kan Afirka AU tare da hare-haren Amurka ta sama ke jagoranta. A shekarar 2011 ne dai aka fatattaki Al-Shabab daga Mogadishu, babban birnin ƙasar ta Somaliya, amma kuma har yanzu tana riƙe da ikon tarin yankunan karkara, kana tana ci gaba da kaddamar da munanan hare-hare akan fararen hula da 'yan siyasa da kuma sojoji. Gwamnatin ƙasar ta Somaliya dai ta sanar da babban burin nata na kakkaɓe ƙungiyar masu riƙe da makaman ta Al-Shabab da ke addabar ƙasar nan da watanni 5 masu zuwa, jim kaɗan bayan kaddamar da kashi na biyu na farmakin sojin a kansu a kudancin ƙasar. Wani taron da aka gudanar a baya-bayan nan akan al'amuran da suka shafi tsaro da shafukan intanet da na sada zumunta a Mogadishu, babban birnin ƙasar, ya yi nuni da mummunan tasirin manhajojin shafin yanar gizon akan matasa da suka hada da haddasa wasu rasa rayukansu.
Rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana kenan. To yanzu kuma bari mu sake komawa Najeriya kan batun da ya shafi lafiya. Yayin da ake ci gaba da samun ruwan sama a sassa daban-daban na Najeriya, sauro na ci gaba da addabar jama'a. Masana dai na cewa a irin wannan lokacin na damuna ne sauran ke hayayyafa da yawa saboda ruwa. Ƙananan yara da mata masu juna biyu ne suka fi sauran, wato sauran ya fi wa illa.
Ai.
Abin da ya sa gwamnati take ba wa yara maganin rigakafin zazzaɓin cizon sauro. Daga Kano ga rahoton Zaharaddin Lawan.
Bayanai na cewa asibitoci da sauran wuraren shan magani na karɓar masu zazzaɓin malaria akai-akai a sassan Kano. Duk da matakai da gwamnati ke ɗauka na yaƙar matsalar, akwai yara da ke fama da zazzaɓin. Wannan matar ta ce yaronta yana fama da zazzaɓi mai zafi.
Zazzaɓi yake yi, yau ya yi sati guda kenan. An masa alluran malaria da magunguna.
To kuma ya shanye su, ciwon bai tafi ba. Yanzu kuma gashi har da su tari, har da haɓo ma, ya zazzaɓin baya sauka.
Kun je asibiti kamar ya kai sau nawa akan wannan?
A'a, so ɗaya muka je dai, da ya gama wannan ɗin shine muka da yanzu. Jikinsa dai ba ƙwari kwata-kwata.
Gwamnati tana gudanar da gangamin bayar da maganin rigakafin zazzaɓin, inda ake bi gida-gida ana baiwa yara 'yan ƙasa da shekara 5 magani.
Gaskiya an bashi wancan watan, kuma wancan ma an ƙara so dai kamar wata 3 dai aka ba su. Kuma gaskiya maganin dai yana da kyau sosai.
Shine wannan na ga yana wasa?
Eh, shine gashi nan yana wasa sosai ma. Ka sha magani ko? Gashi nan yaro ya magana yana zazzaɓin nan sosai.
Ciwon bai tafi ba. Yanzu kuma
Shekara 5 magani.
Gaskiya an bashi wancan watan, kuma wancan ma an ƙara so dai kamar wata 3 dai aka ba su. Kuma gaskiya maganin dai yana da kyau sosai.
Shine wannan na ga yana wasa?
Eh, shine gashi nan yana wasa sosai ma. Ka sha magani ko? Gashi nan yaro ya magana ya ce an sha magani. To idan da wani daɗi ma so muke a ƙara mana, amma kyanta mu dai a dinga ba wa manya su ma. Saboda su ma manya suna buƙata, ba wai iya yara ba ma, manya ma suna zazzaɓin nan sosai. To gara su ma manya a ringa ba su.
Amma ba kwa kwana a gidan sauro ne hakan net?
Gaskiya muna kwana a cikin abin nan. To ai sauran wannan shekarar ne yayi yawa, kuma ka ga net ɗin ya riga ya tsufa na wancan, an ɗan kwana biyu da bayarwa. To kyanta a ce duk wata 6 a ringa raba net.
Surajo Ma'azu Magashi na daga cikin jami'an da ke lura da bayar da maganin a jihar Kano. Ya ce duk yaron da ya sha maganin to zai taimaka wa garkuwar jikinsa ta yaƙi malariyar.
Maganin yana zuwa ne kala guda biyu. Akwai wanda ake bawa yaro daga wata 3 zuwa ƙasar wata 12. Akwai kuma wanda ake bawa daga wata 11 zuwa shekara 5, wata 59 kenan. So wannan shine ƙa'ida. Kuma shi wannan yana zuwa ne a cikin ɗan sachet haka, ko mu ce wani ɗan kwanso. So yana zuwa da fari guda ɗaya wanda ake kiransa sulfadioxine parameter ma shi muke kira SP. Sannan kuma akwai amodiaquine wanda yake zuwa guda uku. So ranar farko idan ma'aikatan mu sun shiga gida, suna ɓallo ƙwaya ɗaya wannan farin da kuma wannan yalon guda ɗaya, sai su kaɗa a ɗan ko a ɗan cokali daidai. Duk muna koya musu yadda za su bayar, sai a bawa yaro. Sai mu bar wannan maganin washe gari wannan lokacin ita uwar yaron sai ta ɓallo guda ɗaya, sai a gwada mata yadda za ta yi, sai ta bashi. Rana ta biyu kenan. Rana ta uku ma haka za ta ɓallo wannan rago guda ɗayan sai ta bashi.
Kamar yanzu yaushe za a sake bayarwa, tunda kun bayar a wancan watan da kuma wannan watan haka, yaushe za a sake yin na gaba?
Eh, nan gaba da akalla dai nan da sati 4 ne, kwana 28.
To sai dai bayanan da na samu na cewa wurare da dama wannan rigakafi bai kai gare su ba. Kan haka na tuntuɓi Dr. Abubakar Labaran Yusuf, kwamishinan ma'aikatar lafiya na jihar Kano.
Ka san ita harka ta rabo dama haka take, amma insha Allah muna sa ran cewa kowa ma rabon zai kai kansa. Wani sa'in zaka ga ayyukan in phases ake yi, yau a yi nan, gobe a ba waɗancan.
Masana sun ce cutar tana ci gaba da addabar jama'a, musamman ƙananan yara da mata masu juna biyu. Abin da ya sa ake ƙarfafa gwiwar iyaye su baiwa 'ya'yansu ƙwayar rigakafin cutar, kana su riƙa kwana a cikin gidan sauro don kaucewa kamuwa da zazzaɓin malariyar. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa daga Kano a Najeriya.
To yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Muhammad Abdu.
To Imamu, barka da wannan lokaci. Kuma a yau ne ake ƙara shi wasan zagaye na biyu a gasar Premier, inda za a yi wasa mai zafi na hamayya na 'yan birnin London tsakanin Crystal Palace da Arsenal.
Barka da
Wasa ne mai zafi saboda a bara Arsenal ta doke Palace ne a gida da ci 4 da ba ko ɗaya, sannan kuma a gidan Palace ta je ta ci 2 da babu ko ɗaya. A wasa na farko Arsenal ta yi nasara akan Nottingham Forest, ita kuma Palace ta je gidan Sheffield United ta ci 1 mai ban haushi. A jiya kuma Aston Villa ta doke Everton 4 babu ko ɗaya, yayin da West Ham ta ci Chelsea 3-1 a wasan da ya tada hankali na ganin cewa Chelsea duk siyayyar da ta yi amma bai sa ta samu nasara ba, bayan da wasan farko ta tashi 1-1 da Liverpool a gidanta na wato Stamford Bridge. A jiya Spaniya ta lashe kofin duniya na mata a karan farko bayan da ta doke Ingila da ci 1 mai ban haushi a gasar da aka kammala Australia da New Zealand. Spaniya ta zama ta farko da ta ci kofin duniya a fannin maza da mata, kuma Olga Carmona ce ta ci wa Spaniya ƙwallon a minti na 29, sai da bayan da aka tashi daga karawar aka sanar da ita mahaifinta ya rasu. Kocin Manchester City Pep Guardiola ya sanar cewa John Stones zai ɗan yi jinya mai tsawo.
Ana cewar da ƙyar ne idan zai iya bugawa Ingila wasannin neman shiga gasar nahiyar Turai da za ta ƙara da Ukraine da wasan sada zumunta da Scotland a watan gobe. Stone, wanda ya ji rauni a lokacin atisayen tunkarar kakar bana, bai yi wa City wasan Premier ba da Burnley da Newcastle, haka kuma bai buga UEFA Super Cup da wato UEFA Super Cup.